Shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato Bola Ahmed Tinubu dai yana dai yunƙurin ganin haɗa kai da ƙungiyar ta AES, Nijar, Mali da Burkina Faso, domin tabbatar da tsaro da kuma samun nasarar tsaro a yankin yammacin Afirka ta Yamma. Sai dai kuma abin da ya gagarumin ba al'umma mamaki shine, shin menene dalilin da ya sa ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suka ƙi halartar taron da aka yi a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da ke Najeriya wurin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a yankin ƙasar a Afirka da kuma yankin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma? Sai dai kuma ba a ga Nijar da Mali da Burkina Faso ba. Haka kuma zalika da masu sauraro, za da ƙara jin wasu rahotanni kai tsaye da muke ɗauke da su kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya, da kuma irin yadda dangantaka tsakanin Tunisia da Algeria da Libya ke ci gaba da ƙara ƙarfi. Haka zalika ita ma dai Najeriya ta ƙara tusa kai cikin dangantaka da Tunisia da Libya domin kawar da shigo da ƙananan makamai ga ƙasashen yammacin Afirka da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, kar dai kuma da danna mana liking da kuma dan yi mana sharing. Sannan idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka kafin mu tsunduma gundanar rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kuma kazalika shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko CEDEAO, yana dai sha'awar ganin haɗa kai da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso domin Bola Ahmed Tinubu dai yana da burin ganin haɗa kawuna da Nijar da Mali da Burkina Faso domin tabbatar da ingancin tsaro. Tun dai bayan ficewar da suka yi daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, Tinubu dai ya ɗan samu kariyar zuciya a matsayinsa dai na shugaban ƙungiyar, kuma kazalika ba taɓa samun wannan baraka ba sai a lokacin da ya zama shugaba, kuma kazalika ko shekaru bai ɗauka akan wannan karagar mulkin na zamansa shugaban ƙungiyar ba, ƙasashe guda uku suka fice. Bola Ahmed Tinubu dai har yanzu dai yana zawarcin ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso domin su dawo cikin ƙungiyar domin a ci gaba da aikin ceton ƙasashen yammacin Afirka, kamar yadda Tinubu dai ya bayyana akan cewa haɗin kan Nijar da Mali da Burkina Faso a cikin ƙungiyar ECOWAS tabbas ba ƙaramin riba ba ne, kuma kazalika yana da buƙatar ƙasashen guda uku da su taimaka su dawo cikin ƙungiyar domin a ci gaba da gudanar da ayyuka tare. Sai dai kuma tabbas mutane da dama sun fara tofa albarkacin bakin su akan cewa menene dalilin da yasa Nijar da Mali da Burkina Faso suka ƙi halartar taron da gudanar a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, wanda hakan ya jefa dubbannin al'umma cikin wasu-wasu akan cewa fa tabbas kamata ECOWAS ma ta daina bibiyan wayannan ƙasashen ta AES domin sun riga da sun fice daga cikin ƙungiyar ko a iya kin halartar taron nan da suka yi. Mahalarta babban taron Afirka kan yaƙi da ta'addanci za a gudanar a Abuja sun yi mamakin rashin ganin wasu ƙasashen yankin Sahel a wurin taron, bisa la'akari da irin muhimmancin ƙasashen na yankin Sahel a cikin taron. Ƙasashen da ba su halarci taron ba su ne Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, waɗanda tun a watannin baya suka yi shelar ficewa daga ƙungiyar tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato CEDEAO. A ƙarshen taron na Abuja wanda Najeriya ta shirya bisa haɗin gwiwar ofishin daƙile ta'addanci na Majalisar Ɗinkin Duniya, an ga buƙatar Afirka ta kafa rundunonin sojoji masu ƙarfi da ƙwarewa da kayan aiki bisa aƙidar kishin Afirka da kishin ƙasa ba tare da nuna ɓangaranci ba da kuma tsayawa a aiki tare cikin gaskiya da riƙon amana. Taron ya ce nan gaba kaɗan za a sanar da rana da kuma wurin da za a yi wata ganawar don bin sahun matakan da taron na Abuja ya cimma. To yanzu abin tambaya shine, ko za a iya cimma daƙile ta'addanci a Afirka ko kuma yankin Sahel ba tare da ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso ba? Shine dai abin tambayar. Ta yaya za a tabbatar da tsaro a wannan yankuna na yankin Sahel ba tare da wa'annan ƙasashe guda uku waɗanda suke da ƙarfin faɗa a wannan yankin ba, musamman ma dai ƙasar ta Nijar? Tabbas dai abin kamar wuya. Kamar yadda Barista Bulama Bukarti, wani masanin tsaro ne kuma lauya mai zaman kansa a Birtaniya, da ya shaidawa manema labarai cewa lallai rashin samun wakilcin Nijar da Mali da Burkina Faso ba ƙaramin gibi ba ne a taro. A ce an yi taro a Najeriya amma waɗannan ƙasashe ba su halarta ba, tabbas cikas ne, kuma kazalika ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Ya ci gaba da cewa idan ka duba manya-manyan ƙalubalen tsaro da muke fuskanta guda uku, biyu daga cikinsu na faruwa ne a iyakan Najeriya da Nijar. Misali, matsalar shigar da ƙwayoyi zuwa Najeriya ba zai yiwu ba idan ba haɗa kai da Nijar ba. Haka kuma matsalar tsaro da arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya da kuma matsalar Boko Haram da arewa maso gabashin ke fuskanta, duk dole sai an haɗa kai Nijar da Najeriya kafin nan dai za a iya samun hanyoyin da za a bi a warware waɗannan matsaloli. Matukar idan ba haɗa kan Nijar da Najeriya ba, to fa tabbas babu hanyar da za a bi domin daƙile safarar miyagun ƙwayoyi da kuma daƙile 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar yankuna. Barista Bukarti ya ƙara da cewa dole ne a gudu tare kuma tsira tare, kasancewar ƙasashen nan na manne da juna, kuma duk abin da ya samu wata, to fa dole sai ɗayar ta kawo ɗauki za a iya magance ta. Duk abin da ya samu Nijar, dole sai Najeriya ta kai ɗauki. Haka zalika duk abin da ya shafi Najeriya kamar ya shafi Nijar ne. Ya zama dole sai an haɗa kai kafin nan za a iya cimma matsaya ɗaya. A su kansu ƙungiyoyin ta'addancin haɗa, domin ko iya la'akari kuka yi da su kansu ƙungiyoyin ta'addanci ba sa samun galaba da nasara, dole sai sun haɗa kawunansu a guri guda kafin nan suke iya samun galaba akan mutane. Domin ko su kansu ƙungiyoyin ta'addanci haɗa kansu suke yi wajen ƙaddamar da hare-haren ta'addanci. To idan ƙungiyoyi za su haɗe kansu guri guda domin ƙaddamar da ta'addanci, ina kuma ce ƙasashe ba za su yi haɗa kawunansu ba? Kaga ai ƙungiyoyin sun ma fi su dabara. Dole ne su haɗu domin babu ƙasar da za ta iya cimma wani abu ba tare da wata ba, kamar yadda Bulama Bukarti ya faɗa. Babban taron na Afirka kan yaƙi da ta'addanci da ya yi kiran da a kafa rundunar ko ta kwana ta Afirka, sannan su kama aiki gadan-gadan da nufin murƙushe 'yan ta'adda da suka addabi sassan nahiyar. To sai dai Barista Bukarti ya ce wannan rundunar ba za ta yiwu ba idan dai har ƙasashen ba su haɗa kansu ba. Ya kamata ƙasashen nan su fahimci cewa batun tsaro ba na siyasa ba ne, matsala ce ta shafi kowa, sannan ba ruwanta da ƙasar da ake mulkin dimokuraɗiyya ko kuma mulkin soji. Matsala ce wadda take iya cin kowa, babu ruwanta da nan mulkin dangwale ake, mulkin siyasa, kuma kazalika babu ruwanta da can mulkin sojoji ake. In ta zo cin ko ina za ta iya yaƙi. Dole ne in ana buƙatar a samu zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen ta'addanci, dole fa sai dai a haɗa kai guda ɗaya. Ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso dai a lokuta da dama sun sha nesanta kansu daga yin kawance da wasu ƙasashen Afirka kamar Najeriya da ma yin shelar ficewa da ƙungiyar ECOWAS sakamakon sanya musu takunkumai tun bayan juyin mulki a ƙasashen, wanda hakan ya fusata su kuma suke ganin cewa fa tabbas kamar fa su fa ba 'yan ƙasa ba ne, wanda hakan ya sa suke ganin cewa menene dalilin da ya sa su ci gaba da zama a cikin ƙungiyar da ake nuna musu wariyar launin fata, kuma duk da suna da dangantaka na a zuwa gani, musamman ma Nijar da Najeriya. Kuma kazalika shugaban ƙungiyar na ECOWAS ɗin shine fa shugaban ƙasar ta Najeriya, amma kuma ke ci gaba da nuna musu wariyar wannan launin fata. Hakan ne suka fara la'akari kan cewa tabbas wannan lamari kamar ba a so a sa su a cikin tsari na turba na gari. Tabbas ba dole idan ana buƙatar magance matsalar tsaro, dole fa sai dai kowa ya sauke rawanin girman kansa, a zo a haɗa kawuna. Maganar a dawo da mulkin dimokuraɗiyya a Nijar da Mali da Burkina Faso, matuƙar in dai so ake a tabbatar da tsaro, to kamata a ajiye wannan magana dawo da mulkin fararen hula a gefe, tunda al'umma da talakawan gari sun nuna suna buƙatar mulkin soji. Matuƙar kuma idan da gaske ake ECOWAS tana kishin kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu, to fa kamata a zo ne a tsaya a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin sanin hanyoyin da za a bi domin daƙile irin ta'addancin da ke addabar yankuna. Amma shin kuma sauraro, a naku tunanin me kuka fahimta? Kuma kazalika shin menene naku ra'ayoyin? Shin kuna ganin ƙungiyar ECOWAS za ta iya magance matsalar tsaro a yankin Afirka, musamman ma dai a yankin Sahel, ba tare da Nijar da Mali da Burkina Faso ba? Shin kuna ganin me ya dace da a yi? Gwara dai kamata a aje maganar dimokuraɗiyya da kuma maganar dawo da mulki ga fararen hula, a zo a zauna a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a bar kowane ɓangare ya ja ɓangaren sa domin tabbatar da tsaro. Matuƙar idan ba haɗa kawuna ba, to ba kawo ƙarshen matsalar tsaro tabbas abu ne mafi wuya, sai dai kawai Allah dai ya kiyaye.